العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
نعم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Bisa yadda muke gabatar da wasu nasihohi minti 2 zuwa 3 kafin amsa tambayoyi, a yau insha Allah za mu tashi ne a wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, wanda Bukhari da Muslim da wannan suka rawaito, inna mata'atu fi ma'ruf. Lallai hakika yin biyayya ga koma wane ne yana kasance a cikin abin da ya kasance ma'rufi a cikin addinin musulunci. Haka nan ya zo a wani hadisin, ko sababin wannan hadisin, wani ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike su, sai ya sanya shi a matsayin shugaba, shugaban tafiya. Ana sai yanzu da za mu tafi ɗaurin aure, Haruna ne shugabanmu, shikenan. Da 'yan sanda za su tsare mu a hanya, kai na za ku je, shi zai magana. Ba tsari ko wannan ne shugaba. In kuna tafiya da babanku, kuna buƙatar kuna da shugaba, waye shugaba? Ai ba sai an faɗa ba. Kuna tafiya da malaminku, ba ku buƙata a ce wane ne shugaba, saboda shugaban da kansa ya bayyana. An gane? In kuna tafiya da wani in group, ga wani babba a cikinku, babba ne, mai kuɗi ne, ko mai mulki ne, ko mai shekaru ne da yawa, shine a matsayin mai, a matsayin shugaba. Sai dai in ya sauka ya ce a mu naɗa, to a wannan lokacin. To shi ma da aka tafi, an je wani waje, sai aka ɓata masa rai, sai ce ku haɗa mun wuta. Suka haɗa, umarni ne, sun yi ice kala kunna aka wanda taru. Sai ce da za mu to mai annabi ya ce muku? Sai ya ce mi ma biyayya, ya ce ku yi min biyayya, eh, duk gaba ɗaya ku shiga cikin wutan nan. Shi kenan, wasu sun yi haka za su shiga, sai suka ce kai, kan wanda ya shiga. Ya ce ai mun ba annabi ne domin tsoron shiga wuta, ya ta a duniya kuma za mu fara kona kanmu da wuta. Ce wallahi ba za mu shiga ba. Shi ma 'yan mintuna sai ya sauka ya saci. Da aka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gaya masa, da bayan sun dawo sai ce da sun shiga ba za su taba fita ba har abada. Ya ce domin inna mata'atu fi ma'ruf, ana yin biyayya ne cikin abin da ya kasance sananne a addini. A wani hadisi ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, babu yin biyayya ga duk wani abin halitta wajen sabawa mai halitta, shine Allah subhanahu wataala. Saboda haka babanka, babanka, yayanka, oga office, wane ne, kowa ya dige masa da kimarsa, in ya faɗa abin da ya saba wa Allah da manzansa ba za ka yi masa biyayya ba. Domin ana yin biyayya ne cikin abin da ya kasance fi ma'ruf, abin da bai saba Allah da manzansa ba. Ka kula, al'amura ba za su kasance sama da guda uku ba. Na ɗaya, a baka umarni wanda daidai yake da umarni na Allah, wannan umarnin ka yayi daidai da umarnin Allah subhanahu wataala da na manzansa, wannan bin sa wajibi ne. Baban ka kiran ka ya ce ba ka sallah jami'i, ta kai ka dinga, in ba ka yi ba ni ba kai, me yake ba? Ai umarni yake baka ko? Wannan yi masa biyayya a nan menene? Wajibi ne. Daman ko bai faɗa ba, Allah ya umarce ka da haka. Ina fata an gane. Sai na biyu, wanda zai baka umarni cikin abin da zai kasance ba umarnin Allah ba hannun Allah, amma a cikinsa da akwai maslaha ga musulmai da al'umma baki ɗaya, wannan shi ma binsa wajibi ne. Kamar me? Kamar sanya traffic akan hanya. In ta sanya kore ka tsaya, ja ka tsaya, kore ka tafi, na tsakiyar nan kai ready, bulu ne ko abin da ruwan ɗora ko kai ready, za a sallabe ka kira, ka sa giya ka tashe ta, in ka kashe ta, ana kana ganin kore ka ɗau hanya.
To wannan bin sa ba aya ba hadisi, amma an sanya saboda me? Saboda maslaha, kiyaye rayuka da kiyaye dukiya. In an bari wannan to sai garab gab, sai ga an fasa ba bamba, an yi wa an menene. To an duba maslaha, wannan ban umarnin babu laifi akan wannan. An gane? Ko umarni cewa in dai za ka kai ɗan ƙasa ne, dole sai ka yi national ID card, a wajabta shi, saboda mai a bambance ka da wanda ba kai ba, a bambance masu laifi da mutanen kirki. Don kai mai laifi ne za ka kyamaci kai, don kana zuwa ana buga sunanka ko a ina kake, an san adres ɗinka da iyayenka da komai naka, nan da nan za ka zo hannu. Wannan ma maslaha aka duba. In shugaba ya umarni da wannan, dole a bi. Sai abu na uku, umarnin da za a bayar wanda ya saba umarni na Allah da manzansa, wannan ba za a biyayya ba. An gane? Kamar wanne? Umarnin da ya saba Allah da manzansa, kamar a ce kowa duk wanda zai wuce akan hanya sai ya ba da cin hanci, ya saba Allah da manzansa, ba za a biyayya ba. Kai kana so duk office, duk file din da ya zo office ina, wallahi ba zai fita haka kawai ba, sai me? Sai an ba da wani abu hasafi. In ba haka ba kuma shi kenan, ina umarta ka, inda kana so sai ka ba da wani abu haram. Ko kama zuwa fada, an ce kai ba a zuwa fada sai an yi asara. Haka wani kwanaki ya ce mana da muka je, ce kai ya ga an gama muna neman magama mu ce kai ba a haka, ba a zuwa fada sai an yi asara. Dole ka ko za ka yi Allah isa sai ka bayar. Wani haka ya ce da wani ya tsare shi zai karɓi wasu abin a kan hanya, wani jami'in tsaro ya ce bayar, ya ce ba zai bayar, ce wallahi ba za ka tabba, ya ce bayar kai Allah isa kawai. Sai ɗaukwai ba ce gashi Allah ya sai ce waje ka. An gane ko? Kaga wani umarni ne da banza, amma an kaga ba bata ba lokaci ba, in kaga cewa da wata maslaha da za ta lalace, babu laifi ka ɗauka ka bayar, tare da zuciyarka ba ta mai ba ta so. Ba kana zuwa tsaye da mu za a ba ofisa ku miƙa masa wannan. Allah ya lalace bai ba da cin hanci da wanda yake ba ka shiga cikin la'anta. Wanda ka tsaya tsaye da ku ai waye ana kai ka bashi mana, a'a, inda yanzu gaba ɗaya mu za mu haɗu mu ce ba za mu bayar ba, wannan ya zo an yi fakin, wancan ya zo an yi fakin, wancan ya zo, dole za a kai lokacin da me za a ce kai da Allah ku bar su su wuce yau bakin fasinja gaba ɗaya ɗaya a rabu da su, ba haka ba za su jawo mana bala'i ko. To amma kowa wai dan shaf shaf ne a Najeriya, yana zuwa miƙa masa, amma baka miƙa ba in kai direba ne fasinjoji za su ai kaza kaza, ai da Allah kana ta ɓata mana lokaci, kawai ka ba su mana, kai ba neman arziki kake ba, ihsani ne wa ihsani. Allah ya kiyaye mu, wallahi alam.